Wata rana sai muka ji labari wai wannan ya fito wai ya naɗa wasu mutane, wasu su David Mark da wasu mutane waɗanda ba 'ya'yan jam'iyyar ADC ba ne, ba mu san su ba, ba mu san daga ina suka zo ba, wai sun zo sun taking over leadership na jam'iyya.
To amma abin da wani zai ce shine watakila idan dai har da gaske jam'iyyar kake mawa, ga waɗannan jigajigai sun shigo, watakila zaka karɓe su ne hannu biyu domin a ciye da jam'iyyar gaba, watakila ma har ta samu nasara ta karɓi mulki.
Tabbas idan suka bi ka'idar shigowa jam'iyyar, za mu karɓe su hannu duk biyu, amma idan suka yi halayensu da suka yi a jam'iyyun da suka fito, don muna da labari, dukka duniya ta sani irin wannan fitinan suka haddasa a cikin jam'iyyun da suka baro.
Wani tabbaci zaka ba 'yan Najeriya cewa lalle lalle ba wani ne ya ke ɗaukar nauyinka ba domin ka ainihin gurgunta harkar adawa a Najeriya?
Duk wanda ya gaya maka wannan sai ya kawo maka hujja.
To, sunana Honorable Nafi'u Bala, ni ne halattaccen shugaban jam'iyyar ADC a tarayyar Najeriya.
Honorable Nafi'u Bala, ban sani ba ko za ka yi ma DW Hausa ƙarin haske na yadda aka haka zama ainihin halastaccen shugaban jam'iyyar ADC na ƙasa baki ɗaya.
To lalle kamar yadda ka sani shine muna da jam'iyyu a Najeriya, kuma kowace jam'iyya tana da dokoki, wato constitution da ya ƙirƙire ta, da kuma yadda suke tafiyar da al'amurorinsu na shugabanci na jam'iyya.
To ni mataimakin shugaban jam'iyyar ADC ne na ƙasa. Kafin shugaban jam'iyyar ADC ya yanke hukunci, ya ajiye mukaminsa. To da ya ajiye mukaminsa, ni kuma na sanar da hukumar zaɓe cewa a matsayina na mataimaki na shiga ofis na, wato na koma automatically yadda constitution na Najeriya ya tanadar da constitution ɗinmu na jam'iyya, idan shugaba yau babu shi, mataimaki shine zai taking over. To a haka muka tafi. Kwatsam wata rana sai muka ji labari wai wannan tsohon shugaban wai da ya ajiye mukaminsa ya fito wai ya naɗa wasu mutane, wasu su David Mark da wasu mutane waɗanda ba 'ya'yan jam'iyyar ADC ba ne, ba mu san su ba, ba mu san daga ina suka zo ba, wai sun zo sun taking over leadership na jam'iyya.
Amma shi wace shekara ce ya rubuta cewa ya ajiye mukamin shi?
Ya ajiye mukamin shi tun a cikin watan 6. Ya zo aka yi taro a Shehu Musa Yar'adua Center, ya gaya wa duniya gaban 'yan jaridu da komai. Muka ce to shi yana da hurumi ya ajiye mukaminsa, amma ba yi da hurumi kuma ya ɗauko wani ya zo ya ce ya naɗa su shugabanni.
Yanzu misali a dokance misali kila wa'adin mulkin shi zai kai kaman wani lokaci kafin ya ƙare idan da a ce bai sauka ba?
Wa'adin mulkin mu za ka ce wa'adin mulkin mu zai kai sai ƙarshen shekarar nan ta zo ta.
Wannan ta 2026 da ake cikin nan.
Ƙarshen shi ne shekarar mu zai, tenuwar mu zai ƙare.
Lokacin da watakila ka ainihin karɓi ragama ɗin, lokacin nan su 'ya'yan watakila sauran waɗanda ko 'yan working committee da ake magana duk sun aminta watakila da ka ci gaba da jagorancin?
Kowa ya aminta a cikin mu, dukkan mu, amma wani abun da zai ba da mamaki, wasu ya je ya yi rubutu da sunan jam'iyyar ADC, ya rubuta takardar bogi, ya je ya kai wa wa'annan mutane da suka je suka yi wani cinikayya tsakanin su cewa zai sayar musu jam'iyya, cewa dukkan mu kowa ya amince ya ajiye mukamin shi. Kwatsam na shiga social media ya ga wani form, dan ba takarda ba ne na zane su ma, form aka cika.
Eh, ni ma dama ina so in maka wannan tambaya in ce kana kiran kanka halastaccen shugaban jam'iyya, kuma ga wata takarda musamman kamar yadda kai magana tana yawo a kafafen sada zumunta a cewa kamar ka ajiye mukamin ka tun wancan lokacin.
To lalle wannan takarda ni ma yadda ka ganta a social media haka na ganta, wadda ba abun mamaki ba ne ka ga irin wannan a social media. Yau wani kawai zai iya tashi daga bacci ya rubuta abun da ya ga dama kuma ya sake shi a social media. Amma ni in ina da in na ga dama, ai resignation ana ajiye shi ne voluntary. Ni ya kamata in fitar in ce na ajiye mukami na ranar kaza don haka saboda dalili kaza, ko kuma kamar yadda shi shugabanmu ya sanar da duniya. Ba wai wani bane zai je fitar da takarda ce ka ajiye. Duk mai hankali ya kamata ya gane wannan. Daga ganin takardar ma ka san babu kwarewa a harkar, tunda wani form ne aka rubuta ai sai a saka dot dot. Wannan ba takarda bane wadda mai hankali ma zai kalle ta a matsayin hujja ko kuma wani abu.
Yanzu dai a taƙaice kana so ka gaya ma 'yan Najeriya cewa kai ne halastaccen shugaban jam'iyyar ADC.
Umarnin kotu da irin yadda muka je kotu dambarwa ta kai mu, aka yanke hukunci a karamar kotu cewa su zo su tabbatar da suka zama shugaba, kamar yadda na tabbatar gamsar da kotu cewa ga ni ne halattaccen shugaba, ga process da ya kawo ni, ga document. Suka gagara zuwa su gamsar da kotu, suka tafi Court of Appeal. Court of Appeal ta sake rusa su, ta ce kada su sake kiran kansu Ba su tabbata 'ya'yan jam'iyya ba ma, don haka INEC ta cire su kuma ta dakatar da mu. Yanzu muna sake kalubalantar INEC, hukuncin ma INEC da ta cewa a yi status quo din. Status quo din shine masu jam'iyya su riƙe jam'iyyar su, 'yan ƙwace su tafi can su jira.
Amma misali ba wai zan mai da hannun agogo baya ba ne, Honorable Nafi'u Bala. Menene sanadiyar zuwan ku ainihin kotu?
Sanadiyar kotu shine wasu mutane da ba mu san da su ba sun zo suna ayyana kansu su ne shugabannin jam'iyya, waɗanda ba su yi rijista da jam'iyyar ba ma, ba su zama 'ya'yan jam'iyyar ba, ba mu san daga ina suka fito ba. Suka zo su kawai rana ɗaya su zo su ayyana kansu, suka haɗa kansu wai sun ƙwace jam'iyya. Shine dalilin zuwan mu kotu.
Yanzu misali, kai yanzu misali tun wane lokaci ko kuma tun wace shekara ka shiga ainihin jam'iyyar ADC?
Ina cikin jam'iyyar ADC tun 2019. Gode wa Allah da wannan kotu. Shine matsayi su koma matsayin su, su je su jira sai raddin mu kuma mu ci gaba da wani harkar jam'iyya kamar yadda muka saba da. Shine wannan hukuncin.
Yanzu misali, wasu suna zargin cewa kamar kila ko gwamnati ko kuma wasu mutane ne suka ɗauki nauyinka domin ka zo ka ainihin rikita ainihin ita jam'iyyar adawa ta ADC, tunda an ga kamar ta fara yin ƙarfi.
To idan wannan mai hankali ma ai ba zai faɗi wannan ba. Shekara nawa ina cikin jam'iyyar nan, me yasa ba rikita ta ba? Sai radda wanda ba ɗan jam'iyya ba ya shigo zai yi faɗa da ɗan jam'iyya, shine za a rikita ta. Sun kuma waye ya tuba ya ɗau nauyin su su zo su fita da fitina a jam'iyyar?
To amma abin da wani zai ce shine watakila idan dai har da gaske jam'iyyar kake mawa, ga waɗannan jigajigai sun shigo, watakila zaka karɓe su ne hannu biyu domin a ciye da jam'iyyar gaba, watakila ma har ta samu nasara ta karɓi mulki.
Tabbas idan suka bi ka'idar shigowa jam'iyyar, za mu karɓe su hannu duk biyu, amma idan suka yi halayensu da suka yi a jam'iyyun da suka fito, don muna da labari, dukka duniya ta sani irin wannan fitina suka haddasa a cikin jam'iyyun da suka baro, shi yasa suka shigo mana muma da wannan fitina. To don haka idan suka bi ka'idan mu, su je kowa ya koma polling unit ɗin shi, ya je ya yi rijista da asalin shugabannin jam'iyya. Ba wai mutum ya zo yau ya naɗa kansa shine shugaba kuma ya ce wai shi zai ci gaba da rijistan jam'iyya ba. Wannan ko a ƙungiyar mahaukata ba a irin wannan haukar.
Yanzu misali a taƙaice a iya cewa Honorable Bala Nafi'u ya buɗe ƙofar zaman sulhu ko sasanci tsakanin shi da ainihin ɓangaren Sanata David Mark.
Ai ba zan zauna in sulhu da wanda ba ɗan jam'iyya ba. David Mark ba zai ba a karɓin katin jam'iyya a ranar da aka shigo jam'iyya a Abuja. A ward ɗin shi zai koma ya karɓi kati. Da kuma ya karɓi jam'iyya daga radda ya zo shi yake cewa wai shi ya karɓa jam'iyya ko ya sayi jam'iyya, jam'iyya ba ta sayarwa ba ne. Ka'ida ake bi. Inda ana cewa za a sayar ko kuma kowa ya zo ya yadda suka yi, da ba su zo suka samu jam'iyyar tana da rai ba.
Yanzu misali akwai sauran mataki guda na shari'a, watakila kotun koli da ake magana. Idan aka je kotun koli watakila kuka samu sabanin abin da watakila kuke sanya rai, ya za ku yi kenan da a cikin jam'iyyar?
Eh, kamar yadda su suka ɗaukaka kara zuwa court appeal, yanzu ma su suka sake ɗaukaka kara. Don haka sai su je su jira kotun koli, duk abin da kotun koli ta faɗa, in Allah da mun tabbatar muku da cewa mu muna da nasara, kuma Allah ya tsaya mana, kuma muna da gaskiya a cikin wannan al'amari.
To amma Honorable, ana magana cewa zaɓen nan na 2027 ya gabato, ana ta shirye-shirye, har ma wasu suna ganin cewa babbar jam'iyya adawa yanzu a Najeriya ita ce wannan jam'iyya ta ADC, ga kuma wani sabon rikici a iya cewa ya kunno kai da watakila zai raunana ta.
To lalle lalle kamar yadda na tabbatar maka da cewa waɗannan mutane sun shigo mana da wannan rigimar domin a samu irin wannan matsalar. Amma da izinin Ubangiji, based on abin da court appeal yanzu ta ba wa INEC umarni, shine ta ta tabbatar da masu jam'iyya suke da jam'iyya, waɗanda suka zo za su yi ƙwace suke parading kansu su daina parading kansu, a cire su daga cikin sunan jam'iyya, su daina alakanta kansu da jam'iyyar. Mu kuma kamar yadda na faɗa muka, za mu ci gaba da running jam'iyya. Duk wanda yake da interest zai yi jam'iyyar da gaske yake, ba son ran shi zai yi ba, to ya zo shi ya bi jam'iyyar jam'iyya asali, ya zo ya bi shugabancin mu, mu je mu tabbatar mu bi kazo shi, mu tabbatar an yi sahihin zaɓe a ƙasar nan.
Wani tabbaci zaka ba 'yan Najeriya cewa lalle lalle ba wani ne ya ke ɗaukar nauyinka ba domin ka ainihin gurgunta harkar adawa a Najeriya?
Duk wanda ya gaya maka wannan sai ya kawo maka hujja. Ai demokuraɗiyya muke yi. Duk wanda yake maka wani ne yake doka sai ya kawo maka hujja, amma ba za ka fito don kai kana faɗa da wani kawai za son ranka, mu kuma sai mu zo mu ka yi amfani da mu ko ka yi amfani da sunan jam'iyyar mu, muna ji muna kallo, ka tada fitina a Najeriya. Wannan ba zai yi ba. Su a tunaninsu mu fito mu tada hayaniya a Najeriya, a zai faɗa ko kuma a rusa gwamnati. Wannan ba demokuraɗiyya ba ne. Duk wanda yake son demokuraɗiyya ta ɗaure, Ba zai so a yi fada ba. Don haka mu muna bin ka'idar demokuraɗiyya, kuma za mu bi constitution na Najeriya. Duk inda hakkin ɗan jam'iyyar mu yake kuma za mu bi mu tabbatar mun kwato masa.
Ƙarshe, wani sako gare ka ga 'yan Najeriya?
Sakona ga 'yan Najeriya shine mu focusing, mu ci gaba da yi wa Najeriya addu'a, kuma mu kula duk wanda ya zo shi mu zaɓi shugabanni na gari. An zo kaka na fitar da 'yan takara. Mu ji tsoron Allah gaba ɗayan mu, da masu zuwa suna yaɗa farfaganda da masu haddasa fitina a gefe cewa Najeriya in ba su wata rushe. Don haka muna Allah waje da irin waɗannan mutane. In Allah da kuma ina kiran su su fito su zaɓi jam'iyyar ADC ko su da kwarkwata. Za mu tsaye da ɗan takarar shugaban ƙasa, za mu tsaye da ɗan takarar gwamnoni da sanatoci. Mu zaɓi jam'iyyar ADC. In Allah da ba za mu ba ku kunya ba.
Honorable Nafi'u Bala na jam'iyyar ADC, DW Hausa ta gode da ka samu lokaci ka ansa mata waɗannan tambayoyi.
Na gode, ɗan uwa.
DW Hausa, Hausa, Hausa.